Allah ce ɗabi'a ta kafirai, wa iza tutula alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyin mu bayyinatin bayyanannu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su ƙauna haɗuwa da mu ta musu kyau, sai su riƙa musanta Qur'ani. Ashe kai musulmi mai sallah, musanta Qur'ani ba aikin ka ba ne, kwaikwayo kake, aiki ne na kafurai.
Gaskiya ne.
Bari musun Qur'ani. Kaji abin da su suke cewa, i'ti bi qur'anin ghairi haza, ka kawo mana wani qur'anin amma ba wannan ba. Wannan qur'anin yayi tsauri da yawa. Duk inda aka duba daga a ce wanda ya kaza wuta ye, wanda ya kaza ai azaba ce, bulala za a yi ma wanda ya kaza, wanda ya kazahi a mai bulala kaza, suka ce a yau canji. Komi an hana, an ce ba cin mushe, ba shan giya, ba caca, ba zina, habba a canzo wannan qur'ani bai ba.
Ya yi tsauri.
Haka suka ce yayi tsauri da yawa. Shine iti bi qur'ani, ba hanawa suka yi kawo qur'ani ba, amma a zo da wani daban. Iti bi qur'anin, zo da wani qur'ani gairi haza, ba wannan ba. In kuma dole sai wannan, au baddilhu, ko kuma kai mai canje canje. Shine duk wani wuri da muka ga wannan abun kamar bai dace da yanzu ba, a canza shi. To ya al'umma, ashe wannan maganganun da ake wa qur'ani ba bakon abu ba ne, kuma ba ɗabi'a bace ta musulmi. Kai musulmi kakka riƙa musanta qur'ani. Kul, annabi ya ce, ma yakunu li, bayyuwa gare ni, an ubaddilahu, in canza shi, min tilqa'i nafsi, ta karan kaina. Yace bayyuwa gare ni, domin ni in attabi uban bin komai illa ma yuha ilayya, sai abin da ake mani wahayi. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Kenan yanzu in muka kalli wannan aye, tana nuna annabi bai da tacewa sai yadda Allah ya ce mashi.
Gaskiya ne.
Shine ma yakunu li, bayyuwa gare ni, an ubaddilahu, in canza shi, min tilqa'i nafsi, ta karan kaina. Shine ma'ana qul ma yakunu li din.
Gaskiya ne.
Me dalilin da yasa ba zan iya yin canjin ba ta karan kaina? In attabi'u, saboda ban bin komai, illa ma yuha ilayya, sai abin da ake mani wahayi. Ashe annabi Muhammad wahayi ake mashi, wahayin nan yake bi, bai kagowa. To me ake mashi wahayi? Yace wa uhiya ilayya hazal qur'an.
Ƙwarai kuwa.
An yi mani wahayin wannan alqur'ani. Shine yace inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ni ma in na saba ma ubangiji na, ina jin tsoron azabar wuni mai girma. Sun yi wannan magana a wani wuri a wata sura daban, Isra'i ce, inda suke cewa to idan har kana so mu yadda cewa kai annabi ne, sai suka kawo sharuɗa, sai ya zama kana da arziki iri kaza, kana da gona iri kaza, kana da gida iri kaza, aw yakuna laka baitun min zukhrufin aw tarqa fis sama'i walan nu'mina liruqiyyika. Sai suka ce hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Suka ce in kana so mu yadda da kai, aw yakuna laka baitun, ko dai ya zama kana da wani gida na musamman, min zukhrufin, na zinari, ya zama ba mai irin gidanka. To kenan yanzu da suka ce aw yakuna laka jannatun min nakhilin, ga gona, ga gida, ga arziki, to kenan duk wanda ya zo sai ya zama kwaɗayi ya kawo shi kenan.
Haka yake.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Sai su jehi muminai da cewa ai kwaɗayi ke kai su. Sai suka ce autar kafis sama'i, ko kuma in kana so mu yadda da kai, ka taka ka hau sama kiri-kiri ana kallo, a ce ayya ga yanan, ga yanan, ga yanan, fir, a ga ya taka yayi sama. Sai suka ce kai, ko taka wannan kai ka hau sama, walan nu'mina liruqiyika, ba za mu taɓa yadda liruqiyika da taka wannan taka ba, hatta tunazila alaina kitaban naqra'u, sai in ka kawo mana wani littafi daban wanda ba Qur'ani ba mu riƙa karantawa, nan za mu yadda da kai. Ashe kiyayye tana nan ga Qur'ani. Saboda haka ba shakhsiyar dan adam mutane ke ki ba. Asali in dai mutum yana kan wannan da'awa ta Qur'ani, tunda yanzu shi ma annabi ko da ake da shi kan Qur'ani ne, kaji ai kalmar da aka faɗi, la yarjuna liqana iti bi qur'anin gairi hadha, ashe magana kan Qur'ani ne, faɗin Qur'anin ya ɓata masa rai.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ashe kaga annabi Qur'ani yake karantawa shi kadai. Kenan inda shaksiya ce, da za ka bar wannan da'awar Qur'ani yau ɗin nan ka ce ka ma gane ashe ma ba haka ba ne, kana koma Bukhari da Muslim, to duk wanda ka san suna kin ka a wancan lokacin, to yanzu za su kamo ka sun gumu. Ashe ba kai suke ki ba.
Gaskiya ne.
Abinda suke ki da kace sai Qur'ani ɗin nan. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce qul law sha Allahu.
قل لو شاء الله ما.